Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Zaira kashi na ɗaya wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku a wannan sabon labarin kuma nake muku fatan alkhairi. Zaira kashi na ɗaya. Maitama Abuja, Abu Yazid Residence. Tsaye take a kicin ɗin gidan yayin da take ta ƙoƙarin kammala cikin salat ɗin da take haɗawa. Abinci ne kala-kala ta dafa, yayin da gidan gaba ɗaya ya kaure da ƙamshin girkin nata. Tana ƙoƙarin janyo nafkin daga wani durowa ne ta ji an rufe mata idanuwa daga baya. Ji ta yi ji na yi ta ƙwalla ihu tare da faɗin "Oh my God B." Da sauri Fadila ta zare hannuwanta tare da faɗin "Ke kamar wata aljana Zi. Ta yaya kika gane ni ce?" Zaira wacce ta fashe da dariya ta ce, "Haba dai, ai ko a ina nake zan iya gane ki. Da wannan Abanis perfume ɗin naki da kika saba fesawa." Da sauri ta rungume ta tare da faɗin, "Na yi missing ɗinki Di, yaushe kika dawo? Baki kira ni ba ma domin ki faɗa min kin dawo. Na tabbata yaya Zain ya sani." Fadila tana dariya ta ce, "I'm sorry love. Kawai ina son na baki mamaki ne. Shi yasa na ce kar wanda ya gaya miki. Kawai muna dawowa na ce ya kamata na zo na ganki saboda na yi missing ɗinki. Na yi fatan da man tare muka tafi." Zaira ta ce, "No, ni ma ai na yi missing ɗinki, amma kuma ai na ga baki yi missing ɗin class ɗinku ba da gasar." Fadila wadda ta jiyo ta kalli kalolin abincin da Zaira ta yi ne ta ce, "Gaskiya ne, ke dama fa babu abin da kike so irin girki. To shi kenan, na yi farin ciki da kika ci gasar girke-girke. Insha Allah za mu ganki a MasterChef a can Australia." Daga hannu sama Zaira ta yi cike da jin daɗi ta ce, "Amin Di." Fadila ta nufi wurin wani lafiyayyen cikin ta ɗauka ɗaya ta ce, "Na ga kin yi abinci kala-kala, to wane taro ake yi ne haka? Ki gaya min mana ko normal dinner ne." Zaira wadda ta ɗauko nafkin daga cikin durowa tana dariya ta ce, "Wallahi baba ne zai dawo yau, shi yasa nake so na haɗa wani abu na musamman saboda shi." Ta kai cikin ɗin bakinta tare da lumshe idanuwa ta ce, "Oh my friend, wannan da daɗi gaskiya, dole ma in kwana a gidan nan yau. Dole baba ya san min." Zaira tana dariya yayin da Fadila ta janyo kujerar kicin ɗin ta zauna, ta ci gaba da faɗin, "Ya kamata ki zo ki taya ni wajen shirya ma yaya Musti idan zai dawo. Na ji momi tana faɗin wai sai ta yi hayan masu girki ƙwararru." Da sauri Zaira ta juyo ta kalle ta ta ce, "Waye? Da gaske? Gaskiya na yi murna ɗaya daga cikin 'yan uwana zai dawo, ina so kam na haɗu da shi." Fadila ta fashe da dariya tare da faɗin, "Ki yadda da ni baby. Kar ki ma so ki haɗu da shi. Gwara dai yaya Moha saboda shi ne mutumin arziki." Zaira wacce ta cika da tsananin mamaki kamar kullum idan suka ɗauko zancen shi ta ce, "Haba baby, me yasa kike faɗan haka?" Fadila ta girgiza kai ta ce, "Na rantse ba za ki taɓa gane shi ba. Rayuwar shi gaba ɗaya a cikin duhu take." Zaira ta saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "Me yasa ko da yaushe kike maganar baƙaƙen maganganu haka, kamar wani shaiɗani ko dodo kika mai da shi?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Da gaske hakan yake. Shi yasa ma ni tamu bata zo ɗaya ba." Zaira ta ce, "To shi kenan, ni dai ina so na haɗu da shi, yaushe ne zai dawo?" Kafin Fadila ta amsa ne Khadija ta shigo kicin.
Ɗin riƙe da wayar Zera wacce take ringing. Ta ce, "Anty Zee, wayarki." Bayan Zera ta karɓi wayar ne Khadija ta nufi wajen Fadila ta ce, "Welcome back, Aunty D, yaya tafiyar taki?" Fadila tana murmushi ta ce, "Na gode Dija, tafiya ta lafiya ƙalau. Yanzu na tambaya anti ke take gaya min kina sama, ya makaranta?" Ta ce, "Fine anti." Daga nan ta wuce ta fita. Zaira wacce take waya da Hidaya ce ta ce, "I am fine, ina lafiya. Kawai dai ina son na zauna ne saboda baba zai dawo. Yau kuma ina shirya mishi special dinner ne." Ta ɗan yi shiru sannan ta yi murmushi ta ce, "Ba haka ba ne, kawai ina lafiya." Fadila wadda ta sa mata idanuwa ce ta ci ɗalla mata rara yayin da ita kuma ta kashe mata ido ɗaya. Jina ta ce, "Thank you very much, Hidaya. Gaskiya na gode da kika kira ki duba ni. Sai mun haɗu gobe, bye." Bayan an kashe wayar ne ta ga Fadila ta miƙe tare da juyawa ta bar kicin ɗin. Da sauri ta nufi wajenta tare da rungume ta ta ce, "Di." Cikin fushi Fadila ta juyo ta ce, "Ki ƙyale ni Zee." Zaira tana murmushi ta ja kumatunta tare da faɗin, "Saboda me? Me na sake yi kuma?" Cike da masifa Fadila ta ce, "Me yasa kike kiranta wata bestie ɗinki?" Zaira ta murmushi tare da rungume ta ta ce, "Ki haƙuri Di. Hidaya yarinya ce tana makaranta. Sai tana makaranta muke shiri. Gaba ɗaya ba ni da wani zaɓi. Ina so ta dawo, tana da kirki sosai. Ki yarda da ni, ita ce best friend and sister ta. Ya kamata mu ci gaba da zumuncin mu, kin ji, insha Allah." Fadila wata ta yi murmushi ta ce, "I love you, Zee." Zaira tana murmushi ta ce, "I love you more, Di." Zaune suke a kan dining suna dinner. Baba ne ya kalli Zaira ya ce, "My baby, abincin nan ya yi daɗi. Allah ya kawo miki miji na gari ki yi ta dafa mishi irinsu." Murmushi ta yi tare da rufe fuska yayin da su anti suka amsa da amin. Zain wanda yake zaune yana fuskantar Fadila ne ya ga na ga yana latsa wayar shi yana tura mata saƙo kamar haka. "Kin yi kyau, my love. Gaba ɗaya weather ɗin Dubai ya karɓe ki. Kin ga yadda fatar ki ta koma kuwa?" Fadila ta ji ƙarar saƙo ta yi saurin ɗaukar wayarta ta duba. Gani na yi ta yi murmushi tare da ɗagowa ta kalle shi. Sannan ta yi typing ɗin message ɗin kamar haka. "Na gode sweetheart, I love you." Ko da ya duba murmushi ya yi tare da kashe mata ido ɗaya sannan ya rubuta saƙo kamar haka. "Gaskiya na ƙagu na ga kin kasance a gidana." Baba da anti sai dai kallon ikon Allah suke yi, yayin da Sera da Khadija suke ta ƙoƙarin ɓoye dariyarsu. Muryar baba suka ji ya ce, "Ku yi haƙuri ku gama cin abincin mana, zai yi sanyi." Zain da Fadila suka ɗago kai cike da tsananin kunya da mamaki. Suka kalli baba yayin da su Zaira suka fashe da dariya. Fadila dai miƙewa ta yi ta bar dining ɗin a guje. Yayin da baba ya ci gaba da faɗin, "Ina tunanin ya kamata mu zauna a yi maganar sa ranar bikin nan naku." Kafin ya ƙarasa Zain ya ce, "Ya baba fa da gaske?" Cike da mamaki anti ta cewa, Baba wanda yake murmushi ya ce, "Eh, zan yi ma daddy magana sai mu shirya lokaci." Zain ya miƙe cike da murna ya rungume shi tare da faɗin, "Thank you so much baba, I love you." Zaira ta miƙe da sauri ta zagaya wurin su ita ma ta rungume baba ta ce, "No, I love him more. Domin na fi ka ƙaunar baba." Khadija wacce take zaune ita ma ta miƙe tare da zuwa wurinsu ita ma ta rungume shi ta ce, "Ni no, dun naku na ƙarya ne, na ne na gaske." Baba wanda yake cike da farin cikin yadda yaran suke nuna mishi so da ƙauna a kullum ne ya ce, "I love you all my babies.
Allah ya yi muku albarka gaba ɗaya, suka amsa da amin. Anti ta kalli Zaira ta ce, "Zee, ina tunanin ya kamata ki ɗaukar ma Fadila abincinta ki kai mata tun da dai ta kasa zama a nan ɗin." Zaira ta ce, "Ok ma." Ta bugi kafaɗar Zan ta ce, "Na taya ka murna, ya kamata dai wannan lokacin a sa da wuri." Ya kashe mata ido ɗaya tare da faɗin, "Thank you, little Z." Anti ta ce, "Yau an shiga uku, babu kunya Zen." Yana dariya ya ce, "Ba za ki gane ba ne anti. Ni gaba ɗaya na matsu daga ta zama mallaki na." Ya kalli baba ya ɗan sosa kai ya ce, "Na gode baba. Ni zan tafi asibiti, akwai mara lafiyan da zan duba." Sannan ya wuce ya fita yayin da suka dinga yi mishi dariya. Kwance take a kan gadon Zaira tana ɗan chatting da Zen, wanda yawancin hirar maganar sa ranar bikin su suke yi. Zaira ta ce ta shigo ɗaki riƙe da cup na popcorn ta zauna yayin da ta sa ma Fadila ido. Gani na yi ta sa hannu ta ƙwace wayar. Sannan ta ce, "Shi kenan mana, ni fa ina kishi." Fadila tana dariya ta ce, "Haba dai my dear, ke ma kin kusa haɗuwa da Prince Charming ɗinki insha Allah." Zaira ta limshe idanuwa ta ce, "Ina so ni ma fa na faɗa soyayya. Ina son na faɗa soyayya da wanda ya fi kowane saurayi kyau a duniya. Mai sauƙin kai, mai kuma lallami da lumana, wanda ya iya ririta mace. Na ƙago gaba ɗaya na haɗu da shi." Fadila ce ta fashe da dariya ta ce, "Ai ba yanzu ba. Ya kamata ki dawo duniyarki ta gaske, ke kam ki ci gaba da addu'a. Insha Allah za ki haɗu da irinsu, amma ba irin su Yaya Musti ba." Zaira ta rare ta tare da faɗin, "Abadi, ki daina faɗin irin waɗannan maganganun a kan yayanki mana. Wai me yasa kike mai haka ne?" Tana dariya ta ce, "Haba dai, ai abin nasa ne ya munanta." Zaira wacce ta watsa popcorn a bakinta ta gyara zama sannan ta ce, "Ni ko ina son na haɗu da shi." Fadila tana kallonta ta ce, "To ai shi kenan, ki yarda da ni. Duk fa wani psychology ɗinki da sociology ɗinki ba zai taimake ki ba a kansa. Ya kamata ki fita daga duniyarsa gaba ɗaya. Ya fiye miki sauƙi ma kawai ki tafi ki zama soja akan shiga rayuwarsa." Zaira ta matsa kusa da Fadila ta ce, "Please di, don Allah ki taimaka ki bani labarin shi. Ina so na san wani abu a kan shi." Fadila ta ce, "Me zan gaya miki Zi? Abin da na sani dai shine Yaya Musti shi mutum ne mai son kanshi. Yana son ya kasance kowane lokaci shi kaɗai ya zauna ya yi ta tunani, kuma baya bin zaɓin kowa sai zaɓin kanshi. Ko da yaushe haka yake." Ta ɗan girgiza kai yayin da ta ci gaba da faɗin, "Amma fa idan ka takura a rayuwar shi, za ka shiga cikin gagarumar matsala. Shi ya sa ma ni babu ruwana da shi." Ta gyara kwanciya sannan ta ja bargo ta ce, "Ɗan uwana ne, amma kuma gaskiya ni sam bai mun ba. Gaba ɗaya." Zaira wadda ta cika da mamaki ce mata tai, "Dama irin waɗannan mutanen suna ragowa a duniya? Ni gaskiya dai na samu wani ƙarin experience a kansa." Haɗuwar Umar Tafida da Abu Yazid tun suna yara sun kasance aminan juna tun zamanin ƙuruciyarsu. Haifaffen cikin garin Katsina, iyayensu Katsinawa ne gaba da baya. Tare suka yi makarantar firamare da sakandare.
Wanda bayan sun kammala ne iyayensu suka tura su ƙasar Switzerland suka ci gaba da karatunsu. Umar Tafida ya karanci law yayin da Abu Yazid ya karanci engineering. Suna gab da za su kammala karatunsu ne mahaifin Umar ya haɗa shi aure da wata ɗiyar abokin shi mai suna Nafisa. Tun kafin a haɗa su aure kuwa Umar ya kasance yana son Nafisa domin kuwa mace ce mai hankali sosai. Duk tarin dukiyar da iyayenta suka mallaka ba ta kasance mutuniyar banza ba. Asali ma mace ce kamila mai kamun kai ga ilimi na addini har da boko. A lokacin da Nafisa ta kammala sakandare ɗinta ne aka yi auren su, wanda kuwa ya tafi da ita ƙasar Switzerland inda ta ci gaba da karatunta. Ko da suka kammala karatun su kuwa Umar ya tattaro ya dawo Najeriya inda ya samu aiki a Federal High Court, babbar kotu ta ƙasa a cikin garin Abuja. Shi kuwa Abu Yazid a ƙasar Switzerland aka riƙe shi inda ya samu aiki da wani kamfani. A ƙasar Switzerland ne Abu Yazid ya haɗu da wata yarinya mai suna Aisha. Ita dai asalinta mutuniyar ƙasar Lebanon ce, kyakkyawa farasol. Iyayenta suna zaune a ƙasar Switzerland ɗin ne wanda aiki ya kai su zama can a wannan lokaci. Tuni suka ƙulla soyayya a tsakaninsu. Iyayen Aisha suna son Abu Yazid sosai domin kuwa sun kula yana da hankali. A lokacin da suka haɗu kuwa Aisha ba ta iya Hausa ba ko alama. Asali ma da Turanci suke magana ko kuma da Larabci, duk da kuwa shi Abu Yazid ba wani iya Larabcin ya yi sosai ba. Zama tare ne ya sa Abu Yazid ya koya mata Hausa wanda kuwa ta yi fikin a hankali har ta iya. Wasa-wasa dai ganin shakuwarsu ta yi yawa ne ya sa iyayensu suka shiga zancensu inda aka ɗaura musu aure a nan ƙasar Switzerland ɗin suka ci gaba da zama. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya inda suka ci gaba da zumunci duk da kuwa zumuncin ya fi ƙarfi ta waya. Ko da suka haihu yaransu suka taso ba su san juna ba sosai a dalilin rashin haɗuwa. Yaran Umar sun kasance su uku ne, Muhammad shi ne babba sai Mustapha sannan kuma Fadila. Shi kuwa Abu Yazid yaran shi biyu Zain da Zaira, wanda kuwa a lokacin da Zaira take shekara 10 ne mahaifiyarsu ta rasu ta sanadiyar hatsarin mota. Mutuwar Aisha kuwa ya jijjiga Abu Yazid da yaran shi a wannan lokaci. Akan ikon Allah kuwa dole suka yi haƙuri suka ɗauki magana, suka ɗauki dangana. Bayan rasuwar mahaifiyarsu Zaira ne da shekara ɗaya, Umar ya yi ma abokin nashi tayin ƙanwar shi mai suna Fatima. Ko da aka yi auren su da farko Abu Yazid ya ƙi sakin jiki da ita, domin kuwa baya tunanin zai so wata mace kamar yadda ya so mahaifiyar 'ya'yan shi. Amma kuma daga baya sai gashi ta maye gurbinta. Sosai su Zain sun ji daɗin zama da ita domin kuwa ta kasance musu uwa ta gari. Al'amuran su kaf tana kula da su. Don haka ne suke bala'in santa tare da girmama ta. Shekara ɗaya da aurensu ne ta haifi ‘yarta kyakkyawa wadda ta ci suna Khadija. Zaira ta taso cikin gata na iyaye, yarinya farasal kyakkyawa, kirki da son mutane. Yarinya mai farin jinin gaske, babu yadda za a yi Zaira ta shiga wani waje bata fita da tarin masoya ba, kowa son ta yake yi. Zaira tana da shekara 10 ne mahaifiyarta ta rasu a dalilin hatsarin mota da ta yi. Wannan hatsarin kuwa ya faru ne a wata rana da suka je gidan iyayenta tare da Zaira. Akan hanyarsu ta dawowa ne birkin mota ya kubce mata inda ta daki wani dakali.
Abin mamaki kuwa, banda kanta da ya bugu a sitiyarin, babu wani ciwo da ta yi ji. Da yake dai ɗan adam baya wuce lokacin shi, ko kafin a kai ta asibiti ta rasu. Wani ikon Allah kuwa, Zaira ko ciwo bata ji ba a nan wannan lokacin. Sai dai kuma wannan al'amarin ya tsaya mata a rai, wanda har gobe idan ta tuno abin da ya faru sai ta yi ta rusa kuka. Tun daga wannan lokacin da mahaifiyarta ta rasu ne ta tsani mota a rayuwarta. Da girmanta ma kwata-kwata ta ƙi yarda ta koyi tuƙi, sai dai a tuƙa ta. Tunda Zaira ta taso take ƙaunar son ganin halayyar mutane daban-daban. Tana da son jin labarin mutane domin ta samu ƙwarewa na fannin zaman rayuwa. Wannan ne ya sa ta karanci ilimin halayyar sanin halayyar ɗan adam, wato sociology. Ta karanta littattafan psychology da dama. Da farko mahaifinta, wanda suke kira da Baba Sif, bai so ta karanci wannan course ɗin ba, amma kuwa ganin cewar abin da take so ne ya haƙura ya ƙyale ta. Zaira dai a yanzu ba sai ta tambaye ka abin da yake damunka ba, da ta karance ka za ta fahimci halin da kake ciki. Shi ya sa kuwa idan ma har ta tambaye ka abu kai mata ƙarya, tana iya ganewa. Zaira dai tun tana ƙarama take bala'in ƙaunar dafa abinci. Anti ta yi fama da ita lokacin tana ƙarama da yadda take ɓata mata kicin. Tun tana ƙoƙarin hana ta ta fahimci cewa abin da take so ne, don haka ne ta sa ta a gaba ta dinga koya mata. Wasa-wasa kuwa duk wani kalar abinci a gidan da masu dafa abinci an sallame su a dalilin Zaira ta ɗauki duka nauyin na dafa abinci a gidan. Saboda tsananin son girki, duk wata tasha da ake dafa abinci Zaira ta sani. Tashar da ta fi so kuwa shine Food Network. Idan dai tana gida to fa Food Network ne. Su Baba dai kullum sun ci suna shan sabon abinci. Babban burin Zaira bai wuce na son buɗe ƙaton restaurant ba. A lokacin da Zaira ta gama secondary school za ta shiga jami'a ne. Fadila, ɗiyar aminin babanta wato Umar Tafida, ta samu gurbi a University na Zurich. Fadila dai a gidan su Zaira ta zauna sosai, shakuwa ta shiga tsakaninta da Zaira, domin kuwa halinsu kusan ɗaya ne. Tare suke zuwa makaranta, sannan duk wata hidimar rayuwarsu tare suke yi. Sun kasance aminan juna. Babu sirrin juna da ba su sani ba. Kaf duniyan nan babu mai shiga tsakaninsu. Idan ma ka shiga kai za ka sha kunya. Ko faɗa suka yi kuwa, kafin wani ya ji su sun shirya tsakaninsu. Fadila takan ba Zaira labarin 'yan gidansu, wanda yawancin hirar bata wuce na dadinta da mominta ba, sai kuma na yayanta Muhammad. Ɗaya yayan nata Mustapha kuwa ko cikin hira ta kira sunan shi sai ta ɓata rai. Duk yadda Zaira ta so ta ji labarin Mustapha abu ya gagara, domin kuwa Fadila ta gwada mata cewar babu abin da ta sani game da rayuwar shi. Asali ma cewa take yi tunda ta taso ta gan shi a gidan da baƙin hali yake. Ita kuwa Zaira addu'a take yi Allah ya kawo ranar da za ta haɗu da Mustapha ta ga asali wane irin mutum ne. Duk haɗuwan da take yi da mutane ba ta taɓa cin karo da mai irin halin shi ba, gaba ɗaya ba shi da ra'ayin ya shiga rayuwar mutum. Fadila dai tunda ta zo gidan ta haɗu da Zain yayan Zaira suka ƙulla soyayya. Zain dai a wannan lokacin yana gab da ƙarasa karatun shi na medicine. Zain kuma kuwa tuni ya faɗi ma Baba cewar yana son Fadila, akan ya nemar mishi izini wajen daɗin ya amince mishi. Ko da daɗi ya ji labari kuwa ya yi murna sosai.
Domin kuwa hakan na nufin ƙara danƙon zumunci a tsakanin family ɗin guda biyu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.